Rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana wala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna wal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya halicce mu, ya yi mana alfarma, ya yi mana ihsani, ya ba mu ni'imar da babu irinta, ita ce ni'imatul islami, kuma ya hore mana halartar hatama ta Alƙur'ani, wanda ni ana cewa na sharrafa guri, ni ne nake cewa an sharrafa ni da aka hasabce ni a cikin abin da ya shafi Alƙur'ani. Wannan gurin da ake ciki yanzu, mala'iku a cikin almala'ul a'ala yawo suke suna shalalleku, yanda muke hango taurari a sama haka suke hango guraren da ake sauka ake karanta Alƙur'ani, sai su zo su taru a gurin. To saboda haka wanda ya hasabce ka a wannan ya kyautata maka zato kuma ya sa ka cikin ziri wanda yake mai alheri, don haka ina godiya da wannan. Sannan na biyu, mun ji tarihi wanda aka faɗa, sai ce zijatun saliha. Sannan mai gabatarwa yana cewa ula'ika aba'i faji'ini bi mislihim idza jama'anna ya jarirul majami'u. To a nan ina faɗa ga shi wanda yake ya gina makaranta da shi da usurar da ya fito daga ciki, su ne wanda ake cewa ula'ika qaumun in banau ahsanul buna wa in ahadu awfu wa in aqadu shaddu wa in kanat an-nu'uma alaihim jazaw biha wa in an'amu la kaddaruha wa la kaddu. Shi ko mai makaranta mala'al bilada da katira kuma allafatin huzziba ammal basidata hadiyatan wa sharqa sumbal maghriba lillahi jalla jalaluhu judun wala rihu sawa. To yanzu kuma sai ne maganar abin da kawo ni, Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani abu na farko shine ni'ima da ake kiranta mutlaqun ni'ima. Akwai an-ni'matul mutlaqa, akwai mutlaqun ni'ima. An-ni'matul mutlaqa ita ce ni'ima gama gari wadda Allah yake holi da ita da masoya da wanda baya so duk ba su yake. Ita ce ta rayuwa, lafiya, dukiya, samun dama. Amma mutlaqun ni'ima ita ce ta ya aiko annabawa alaihimus salatu wassalamu, ya sauka da littattafai, sannan ya sawa mutum alfarma, ya masa hisani na hidayatu ilhamin, ya karɓi abin ya yadda da shi. Mu'jiza ba ta sa a yi imani, hujja ba ta sa yi imani. In kaga an imani to falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. To ita wannan ni'ima ita ce Allah yake sauka da littattafai don a tsara wa mutane yadda za su rayu. To Alƙur'ani shine khatimul kutub, cikamakin dukkanin littattafai gaba ɗaya. Shine littafin da babu wani abu da zai zo ya same shi ya gurɓata shi. Shi Ubangiji yawa alƙawari zai ba shi kariya, babu abin da zai same shi. To saboda haka wannan littafi Ɗan abin da zan mana tsokaci a kai shine yana da khasiyya. Ɗaya khasiyar tasa ita ce khasiyatu tanawuli, yanda ake mu'amala da Alƙur'ani. Duk littafin da aka sani a duniya babu wanda yake da wannan hususiyar cewa za a ɗauke shi sai da tsarki. Alƙur'ani shi yake da wannan.